Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙazamar amarya kashi na 34 na marubuciya Rahama Kabir. Ko da suka kammala cin abincin a falo suka yada zango suka ci gaba da kallo. Wajen ƙarfe 9 Sakina ta sallami yara duk suka shiga ɗakin su suka kwanta. Don yanzu Rauda ta fara yarda ta kwana da Mufida. Hakan ya sa falo ya rage sai su kaɗai. Sakina ta muskuta tana duban shi. Ya kamata ka je ka watsa ruwa, na ga lokaci ya tafi. Hamid ya ce kin san kuma na shafa'a gaba ɗaya yau ɗin nan kin rikita mini kai. Ba ga kwalliyarki ba, ba ga abincin ba, komai ya yi masha Allah, wayan tambaye ki mana. Ina jin ka abban Mufida. Ya ce yawwa, menene sirrin ne na ga gaba ɗaya duk kin sauya? Jalila ina ga ta baki wani magani da ya sauya miki, kika dawo ‘yar caras da ke ko? Wai dama haka kike da tsawon lokacin nan kike mayar da kanki tsohuwa? Ya kare maganar yana ‘yar dariya, ita ma dariya ta yi bata ce komai ba don ba ta da amsar da za ta bashi saboda ba saba hira irin haka ba. Hamidu ya daura da cewa da tun farko na san za ki iya sauyawa da tuntuni na tura ki Kano kin ƙaro kwas a gun Jalila. Kila da babu abin da zai sa na ƙara aure ma. Sakina ta ce a'a fa ka daina wannan maganar don ba zan mance irin giyar soyayya amaryarka da ka sha ba. Ka dinga amayar mini da ɗokin zuwanta a gidan nan, don haka kai shiru kawai. Hamid ya ce Sakina kenan, ba za ki gane ba ne, amma ina mai ƙara baki haƙuri akan faruwar wasu abubuwan, Allah ya huci zuciyarki. Yanzu mu je na yi wanka sai ki haɗo mini kofi na sha kafin mu kwanta. To ta ce masa tana murmushi ta miƙe ta yi gaba ya bi ta a baya. Sai da ta fara haɗa masa ruwan wanka kafin ta fito ta wuce ɗakinta ta fara kuskure bakinta da mouthwash, ta wanke kwalliyar fuskarta ta fito ta shafa mai da fuskarta da kuma man baki ta ciro kayan da za ta saka. Sai dai tsayawa ta yi tana tunanin saka su don ba ta taɓa saka irinsu ba. Ba ta so Hamid ya gano ta zaƙe da yawa, don haka ta mayar da kayan masu shara-shara ta ɗauki wasu masu kyau riga zuwa rabin cinya da dogon wando ta saka su. Tare da shafe jikinta da humra mai sauƙin kamshi ta saka turaren da ta ware na bacci a jikin kayan ta zura hijabi da nufin fitowa ta isa kicin don haɗa masa kofi. Madina kuwa tun da ta ji sun bar falon sai ta fito da sauri ta wuce kicin don ta ɗiba abincin da suka rage ta ci kamar dai jiya. Ta buɗe daga tuwo nan take ta haɗiye yawu don sosai cikin jikinta ya saka mata ƙaunar tuwo. Ta buɗe miyar ta ga miyar yauƙi ne, nan ma ta ji wani daɗi sosai, don haka cikin sauƙi ta ɗauki filet ta saka tuwo da miya, ta ja kujera ta zauna ta soma saka loma tamkar tana cin nama saboda mugun daɗin da ya mata. A wannan yanayin ne Sakina ta shigo kicin ɗin. Madina ta saurin aje filet a gefenta ta miƙe tare da ɓoye hannunta baya tana wani cin magani da zazzara idanu kamar mage a kwali. Sosai ta bawa Sakina dariya don sarai ta ga yadda ta zura loma tuwo a bakinta lokacin da ta shigo, sai ta gimtse dariyar ta kamar bata ganta ba, ta isa gefen inda kayan kicin ɗinta yake. Nan ta shiga haɗawa Hamid kofi ɗinsa har ta gama Madina tana nan a tsaye kamar fosta, ita bata ci gaba da abin da take yi ba kuma bata fita ba. Sakina ta yi kamar ta fita sai Madina ta koma ta zauna ta ɗauko filet ɗinta ta zabtara ƙaton loma ta kai bakinta kenan Sakina ta ƙara shigowa za ta ɗauki cokali kuma da gangan ta ki ɗauka don dai ta ƙara kama Madina. Ai Madina tsayawa ta yi ga lomar tuwo a baki ta kasa ba ta ƙarasa ci ba ga kuma filet a hannunta. Wata sabuwar fasta ta kuma yi a wannan lokacin Sakina sai da ta yi dariya mai sauti. Daɗina da gobe saurin zuwa, Allah na gode maka, ta faɗa tare da ficewa tana dariya.
Madina wani haɗe rai ta yi tana cin magani, sai dai duk rashin kunyarta sai da ta ji nauyin ganinta da Sakina ta yi da abincinta tana ci. Tunawa ta da lokacin da ta yi mata rashin mutunci akan da an ɗibar mata dambun da Hajiya ta kawo mata. Maganar Sakina yana nufin habaici ta sakar mata kenan. Ta ja guntun tsaki ta kai loma bakinta tana cewa a ranta, ko ma me ki faɗa sai na ci don uban mutum. Ai Hamid ne ya kawo abincin, ba ke kika siya ba, dan dai kin dafa na ci. Ta ƙare da sakin tsaki haka ta tura tuwon ta cinye tas, kana ta miƙe tana sakin gyatsa ta isa sink ta wanke hannu, kana ta aje plate ɗin a gurin. Ta dawo ita ma ta haɗa kanta tea mai kauri ya ji madara mai yawa. A nan tana yi tana kurɓa ta shanye shi tas, ta koma kuma ta shiga ɗibar madara a tafin hannu tana hambaɗawa a baki sai ka ce wata ƙaramar yarinya. Nan take kuwa cikinta ya murɗa mata, ta ji zuciyarta ta fara tashi saboda man shanun da ke miyar ya fara taso mata. Da alama cikin jikinta baya son shi, ga kuma mugun haɗe-haɗe. An sha tea mai kauri bai isa ba, ta koma hambaɗar madara. Sai ta zauna a kujera don ta huta ganin kamar da gaske amai ke yunƙuro mata. Ta miƙe da sauri amma ina ya riga ya zo nan ta sake shi a tsakar kicin ɗin sai da ta amayar da abincin da ta ci tas, kana ta fara aman ruwa da majina. Da ta gama haka ta tsallake shi ta fito falo, nan ma aman yana turnuƙo ta tana tafiya tana sakin aman ruwa da majina duk ya yaryaɗe a tiles ɗin har ta isa ɗakinta. Ta faɗa bayi ta yi yunƙuri iya yunƙuri, daga bisani ya lafa mata ta dawo gado ta kwanta rubda ciki tana mayar da numfashi. Sakina ko da ta fita ɗakin Hamid ta shiga ta aje masa kofi ɗin, kana ta cire hijab ɗin da ta saka ta ninke ta koma gefen gado ta zauna tana danna waya. A haka ya fito daga wanka ya same ta zaune, sai ya shiga kallonta yana jin wani farin ciki musamman yadda ya ga sumar kanta ya kwanta lub sai sheƙi yake yi, gashi baƙi ta yi fakin ɗinsa da ribon. Ba laifi tana da suma, dama rashin gyara ne, amma da ta saka relaxer ya yi tsawo ya ƙara kyau ya daina curewa guri ɗaya. Ɗago da kai ta yi ta ga ita yake kallo ta sakar masa murmushi, shi ma ya mayar mata kana bai ce komai ba, ya isa gurinta ya sa hannu ya shafa kan sannan ya cire ribon ya baje sumar. Nan take ya sauka kan sumar gashin ya sauka gadon bayanta. Ƙyale ta ya koma ya shafa mai gaban madubi. Daga yanzu in dai kanki a tsefe yake to haka nake son ganin shi, ki sake shi ya sauka a bayanki don ya fi mini kyau musamman in za mu yi barci. An gama ranka ya daɗe, ta faɗa, duk abin da kake so shi za a yi. Ta ba shi amsa. Murmushi ya isa wajen kayansa ya ɗauki singlet ya saka yana cewa, yau za mu yi bacci da wuri domin ina son fita da sassafe, akwai mutanen da zan gani a ofis, don haka abin kari ba sai kin yi da ni ba. To Allah ya kai mu, ga kofi ɗin nan kar ya wuce. Ya zauna gefenta ya ɗauka ya fara kurɓa suna hira yana ba ta labarin kamfani da irin nasarar da suke samu. Dama in suna zaman lafiya in hirar ta zo masa yana faɗa mata ci gabansa, ita kuma ta bi shi da addu'a. Haka suka kai wajen 10:30 kafin suka kwanta suka kashe haske. Hamid ya ce ta ɗan matsa masa ƙafarsa saboda takalmin da ya saka kwabashu sun matse masa ƙafar baya jin daɗinsa. Ta ce to, kana ta soma matsa masa, daga nan kuma karatu ya sauya salo. Dan Sakina tun tana matsa ƙafa har ta koma tana shafa ƙafar tare da ɗan tsigo sumar da ke jikin fatar ƙafar shi. Na Hamid ya ɗauki hanya tun suna basarwa har dai suka ba da kai bori ya hau. Suka ba wa kansu farin cikin da suke buƙata. Da asuba Hamid ya farka da lokacin har an idar da sallah, ya jingina bayansa da gado ya kura wa Sakina ido da ke gefensa wanda gashinta ya baza kan gado, baccinta kawai take sha cike da nutsuwa. Hakanan ya ji hawaye na bin kuncinsa na tsantsar farin cikin da ba zai iya misalta shi ba. Bai taɓa zato ba, bai taɓa tsammanin Sake jin Sakina a zuciyar shi ba kamar lokacin da take asalin ƙuruciyarsa. Ya sani ya ɓata mata, amma sai yanzu yake jin ba daɗi. Tun dawowarta take shayar da shi mamaki, sai dai kuma na jiya dai ya fi kowanne bashi mamaki da ɗaura kai. Tabbas ba Sakinarsa ba ce ta da da ya sani, wata ce sabuwa a gaban shi yake kallo. Wani irin sabon so da ƙaunar Sakina ya ji yana bin dukkanin wani ɓargon jikinsa, wanda ya sa shi kasa tsaida hawayen shi na tsantsar tausayinta da dana sani akan irin tarin abubuwan da ya mata a baya na musgunawa. Idan Sakina tana da laifi gurin bashi kulawa, shi ma yana da laifi tunda baya zama da ita ya fito mata da matsalolinta domin ta gyara. Ya tabbatar Jalila ita ce tsaunin sauya Sakina zuwa sabuwa. Tabbas ta yi dogon hange da nazarin sanin asalin inda matsala aurensu ya dosa, kuma ta ɗaura Sakina kan gyaransu. Yana jin dole ne ya yi wa Jalila babbar kyauta domin bajintar da ta yi wajen gyara masa rayuwar gidansa. Haka ya ɓata lokaci yana tunanin abubuwa, sai da Sakina ta motsa za ta sauya gefen kwanciyarta ya sa shi saurin goge hawayen ya sauko ya shiga toilet. Ko da ya fito ya saka jallabiya ya tayar da sallah, wanda kabbarar da ya sa Sakina ta farka a gajiye, ji ta ita ma abin da ya faru jiya kamar a mafarki. Bata taɓa zaton haka auratayya yake da daɗi har haka ba sai a jiya. Lallai ta san tana da tarin laifi sosai a rugujewar jin daɗin aurensu. Ba ta da abin da za ta ce wa Anti Jalila sai fatan gamawa lafiya da samun aljanna maɗaukakiya. Ta fito da ita duhu zuwa haske, ta wanzar mata da wani jin daɗin da bata taɓa zato ba. Yau ta tabbatar da kyawun magungunan Bojuwa Habas, inda kuwa haka ne ita ma za ta yi amfani da wannan damar wajen ceto rayuwar ma'aurata, ta fara oda ɗin kayan tana sayar da su a cikin gidanta. Tana jin wannan business ɗin shi za ta fara tana amsuwa daga gurin Bojuwa Habas by Surayya. Saiwoyi ne da ba su da illa da saiwoyin sanyi da magungunan sanyi da kuma cike da magunguna irin na gyara. Haka Sakina ta yi zurfi a cikin tunaninta har sai da ta ji Hamid ya sallame kafin ta buɗe ido tana dubansa, wanda shi ma a daidai lokacin idanunsa yana kanta. Nan take suka yi ido huɗu, sai suka sakarwa juna murmushi. Ta miƙe ta mayar da rigar baccin ta sauko da shi ta shiga baya bayi. Bata fito ba sai da ta tsaftace jikinta ta yi wanka kana ta fito ta zira hijab. Lokacin Hamid ya saka takalmin slippers ɗinsa zai je mota ya ɗauki wasu takardun da ya aje. Ya ce, "Ki je ki shirya, bari in ɗauko wasu takardu, ina zuwa." To, ta ce masa, sai ya sa kai ya fito. Sai dai lokaci ɗaya da ya ɗaura ƙafarsa kan aman Madina ga santsin tiles, nan take zamar da shi ji kake su sai tim ya faɗa a ƙasa. Da sauri Sakina ta fito, ganin sa zaune dirshan a ƙasa ta rafka salati, "Lafiya ka faɗi?" "Wallahi zamewa ne, kamar ruwa ne a gurin," Hamid ya faɗa yana duban ƙasan tiles ɗin. Sai ya kunna ya haska torchlight ɗin wayarsa, nan ya shiga haskawa, ya miƙe da sauri yana bin duk inda ya ga ruwa mai haɗe da majina, ya ɗago yana kallon Sakina. "Kin ga ruwan majina ne da kamar yawu fa," ya faɗa yana ci gaba da haskawa. Dubo wajen su ne har suka dangana da kicin. Ganin sa buɗe, nan take ƙarnin aman Madina ya fara ziyartar su. Hamid yana gani ya yi baya yana koro salati tare da kawar da kai. Sakina ita ma salatin ta yi. Abin mu da amai aka yi fa. Duk yadda aka yi Madina ce, don na san ita ce uwar ƙazanta, amma dama ta ci tuwo ne. Nan Sakina ta saki murmushi, tunawa da ta yi jiya ta kama ta tana cin tuwon. Ta ba shi labari, ba ta kai aya ba ya ce, "Habawa, wallahi ita ce za ta yi wannan aikin in ban da iskanci. Ta yi amai ta bar shi a waje saboda a cikin kicin kuma a cikin kicin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ƙazantar har ina? Ina zuwa, wallahi sai ta kwashe shi."
Ya faɗa tare da fita a fusace zuwa ɗakin Madina. Sakina ita ma fitowa ta yi ta shiga ɗakinta don ba kaya, daga ita sai towel. Ta zauna ta shafa mai, kana ta saka jallabiya, ta zura hijab da nufin tayar da sallah, amma hayaniyar Hamid da ta ji ya sa ta fito da sauri. Hamid ko da ya shiga ɗakin Madina ya same ta a kwance cikin bargo sai kwasa bacci take yi. Tsabar yadda yake cike da haushin ta bai tsaya ya tashe ta cikin mutunci ba, fuske bargon ya yi fusgo hannunta sai ta farka a firgice. Ganin Hamid ne ya sa ta ƙara lafewa. Me haka kuma don Allah? Tashi maza ki goge iskancin da kika yi mana a kicin, ƙazamar banza kawai. Ya faɗa yana figo ta daga gadon ya kama hannunta. Madina ta fashe masa da kuka tana turjiya, amma haka ya jawo ta suka nufi kicin. Yana surfa uban masifa. A lokacin ne Sakina ta fito tana cewa, "Haba abban Mufida, ka bi ta a hankali mana, kar yara su fito su ga haka." Barni da ita Sakina, wallahi yarinyar nan ta yi masifar raina mutane hankali. Ta rasa inda za ta yi amai sai a kicin, sannan ta shura ƙafa ta bar shi a haka ba ta gyara ba. A ce tsabar ƙazanta har falo ta bi ta ɓata. Wannan ai masifa take son saukar mana da shi ta ja kwalara ta kama mu. Sakina ta kasa magana sai ta matsa wajen da ya tsaya ta kama hannunsa tana son ƙwace Madina. Nan ta ji jikinta rau ya yi zafi sosai. Ta kalli Hamid, da alama fa ba ta da lafiya, ko ba ka ga yadda jikinta ya zafi ba. Don Allah ka cika ta ka fita waje ka kira Iro ya zo da tsumma ya kwashe sai ya gyara gurin. Ni ma zan yi nawa mopping ɗin dan dai ba na son amai ne, amma da ni zan kwashe. Sakina ta ƙare maganar tana ƙwace hannun Madina daga na Hamid, ya ja guntun tsaki ya hanyar waje. Dan kan baya jin zai ci gaba da musu da Sakina tunda ta saka baki. Dole Madina ta ci albarkacinta. Sai a lokacin Madina ta buɗe murya tana cewa, "Allah sai ya saka mini wallahi, kuma ka ci gaba da wulaƙanta ni, akwai ranar ƙin dillanci." Bari na dawo za ki maimaita abin da kika faɗa, Hamid ya faɗa tare da ficewa waje. Sakina kam ganin abin na Madina ba mutunci sai ta juya da nufin shiga ɗaki. Madina ta tare ta da cewa, "Ke kuma munafuka, in Allah ya yarda sharrin ki zai koma kanki, na fi ƙarfin ki jahila kawai." Sakina jin zagin ta da ta yi na jahila ya sa ta rintsa ido ta buɗe tsabar ɓacin rai. Girgiza kai kawai ta yi ta shiga ɗaki ba ta kula ta ba. Sai dai kuma ta yi da ‘yar halak. Hamid ko yanka naman ta zai yi, ba za ta sake saka baki ba insha Allah, za ta gwada mata aikin ilimi. Iro ne ya gyara gurin aman kana ya fita, sai Sakina ta fito ta yi mopping ɗin kicin ɗin kana ta ɗaura masa abin kari. Hamid kuwa shiryawa ya yi sallama da Sakina ya fice abinsa, bai sake bi ta kan Madina ba. Haka ta gama shirya 'yan makaranta suka tafi, kana ita ma ta samu damar hutawa da nufin anjima za ta yi sauran aikinta. Madina jin ƙarar fitar motar Hamid ya sa ta koma kukan baƙin ciki akan yadda ya nuna ko in kula da rashin lafiyarta. Hakan ya sa ta ɗaga waya ta kira Momi tana kuka, ta faɗa mata ba ta jin daɗi kuma Hamid ya sani amma ya fice abinsa. Momi ranta ya ɓaci sosai sai kawai ta shirya za ta zo ta ɗauke ta su je asibiti. Haka suka rabu a wayar. Madina ta gyara kwanciya don yadda take jin jikinta ko wanka ma ba za ta iya ba. Ko da Momi ta zo a bakin gate ta yi fakin ta kira Madina a waya kan ta fito su wuce. Da ƙyar ta iya miƙewa ta saka hijab ta fito ta shiga motar suka kama hanya. Binciken farko da likita ya tabbatar da tana da malaria ne sannan kuma da laulayin ciki. Nan ya ɗaura ta kan magani, daga bisani ya sallame su. Momi gida ta wuce da Madina sai da ta tabbatar da ta samu nutsuwa ta ci abinci da magani sannan ta yi wanka kafin ta sa Madina ta kira mata Hamid a waya. Sai da ta yi masa kira uku a na huɗu ne ya ɗauka a fusace don ya manna mata masifa. Amma jin ba muryar ta ba ne ta yi sallama ya sa ya sassauta fushinsa. Cikin haɗe rai Momi ta ce, "Da momin Madina kake magana. Yanzu Hamid, duk bayanin da ne maka akan yadda Madina take rayuwa bai gamshe ka ba. A ce yarinya tana rashin lafiya amma ka shura kafa ka bar ta cikin wani hali.
To gaskiya idan ka san ba za ka iya riƙe ta ba, to ka dawo mini da ita, ba zan jure ka wulaƙanta mini 'ya ba. A yi haƙuri Momi, babban uzuri ne ya fitar da ni, kuma dama na bari in na dawo gida mu je asibiti. Na riga da na ɗauke ta mun je asibiti, ta ga likitanmu, don haka in ka gama abin da kake yi ka zo ka ɗauke ta a gida. Amma gaskiya ba na so daga aure fa a fara samun matsala da kai, don ba haka muka yi zato a gunka ba. Hamid ya ce insha Allah za a gyara, a yi haƙuri, abin da ya faɗa.